Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin cigaban littafinmu mai suna Mahaukacin Masoyi, kashi na 11. A ƙarshen kashi na 10 mun tsaya ne a inda Ummar Rumasa'u take shawartar Yusha'u a kan su je sickle cell counseling, inda shi kuma yake ƙoƙarin basarwa. Yanzu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Inna Rumasa'u tana kan yi masa bayani inda take cewa idan kuwa mutum ya auri SS, to akwai yiwuwar kashi 95 na 'ya'yansu SS ne. Idan ka lura, a guda ɗaya 25 da za ta samar, 75% kenan, za su iya haihuwar ɗa mai burbushin sikila, wato AS, sannan mafi rinjayen 'ya'yansu sikila ne, wato SS. Kashi na uku, idan SS ya auri SS, to babu makawa duk 'ya'yan da za su haifa sikila ne. Yusha'u ya yi shiru, ba wai don ba shi da abin ce mata ba. Dalilin da yake sawa a je yin test ɗin saboda mutum ya san matsayin matar da yake shirin aure sikila ce ko mijin da ita take shirin aure sikila ne. A je a yi gwaje-gwaje da suka haɗa da wanda ake kira hemoglobin electrophoresis, shi ne gwajin da ake yi domin gano yawan ƙwayar halittar jini mai ƙunshe da S. Ba S ne kaɗai mai illa ba, akan iya gano masu ƙunshe da C, D da E a irin wannan gwajin. Gwaji na biyu shi ne isoelectric focusing, shi ana auna yawan ƙarfin jinin mutum ne, har jarirai ana yi musu wannan gwajin. Gwaji na uku shi ne chromatography, shi ma kamar wancan na biyun yake, amma an fi yin sa ga manyan mutane, kuma irinsa ya dace ka je a yi maka don a gano matsayinka. Wanda a nan wato 'ya'yan da za ku iya samarwa. Idan son samu ne SS ya samu AA ya aura, duk da ba za a hana in mutum ya kasance AS ya auri SS ba. Amma dai aƙalla an san makomar abin da zai. Gwajin ba ya ɗaukar wani dogon lokaci, za a ɗauki jininka ne a sirinji a shigar cikin na'ura ta musamman domin wannan aikin gwajin. Zazzaɓin malaria ma ya fi gwajin sikila jimawa. Sannan komawa asibiti ko sickle cell counseling center ga mai shirin auren sikila a karo na biyu shi ma wani gingimemen muhimmi ne cikin dukkan matsayi da gwajin da ya nuna mutum AS ne ko AA. In AS ne, zai je neman shawara tudu biyu ne, wato matarsa ko mijinta sikila da zai aura ko za ta aura, da kuma 'ya'yansa ko 'ya'yanta da za ta haifa ko zai haifa. Cikin shawarwarin likitoci, nuna wa abokin zama yadda ciwon sickle cell yake kamar yadda na fara yi maka bayani a baya, alamomin tashin ciwon, kulawar da ya kamata mai ciwon ya samu a gida. Babu ko tausayawa a fuskar Yusha'u, kusan ma a gundure yake. Allah ya sawwaƙe, kuma maganar gwaji ma ai ta wuce kamar yadda na faɗa. In dai zuwa gwajin ba zai tanƙwaɓe Alhaji hana shi ɗaura auren ba. Ni ban ma ɗauki ciwon Rumasa'u wata matsala a cikin aurena da ita ba. Momi ta jima tana kallon tagar motar cike da matuƙar takaici, sannan ta daure ta ce, Yusha'u, ba ka son auren nan, Alhaji ne ya matsa maka ko? Ya yi saurin girgiza kai cikin murmushin yaƙe ya ce, Ni ba matsa min aka yi ba wallahi. Banban muka sha da ku kawai. Abin da kuke kallon shi ne matsala, ni a gurina ba shi ne matsalar ba. Har yanzu Momi shaƙe take da takaici, sai dai wayewarta ta haɗiye takaicin, ta nisa ta ce, Yusha'u, me yasa baka yi tunanin mun fi ka gaskiya ba tunda mun rinjaye ka? Ya jima cikin shiru kafin ya tanka. Momi, ai duk ba wasu abubuwa ne masu zafi da za a yi ta tashin hankula a kansu ba. Fuskar Momi cike da damuwa ta girgiza kai ta tare shi. Don Allah Yusha'u, me yasa baka bijirewa auren Rumasa'u ba tunda akwai matsala a cikinsa? Abin da baka fahimta ba shine kai baka kallon ciwon Rumasa'u matsala. Ni kuma a duniyar nan bani da matsalar da ta fi shi girma. Ko tattalin ciwon Rumasa'u nake, to na tabbatar ina yi masa tattalin da yake wa rayuwata amfani. Don ina abin da saboda ina jin ciwon cikin matsalolin da ke ɗaga hankalina. To kai baka ɗauki ciwon matsala ba, ta yaya za ka iya kare shi? Abin da kake ɗauka shi ne matsala, wataƙila ni da Rumasa'u mu ƙi kula da shi. Dole ne waɗannan bambance-bambancen fahimtar Su gadar mana da matsaloli a gaba akan wannan. Yusha'u, na so a ce ka ƙi auren nan. Ina da juriya akan komai, amma Allah ya sani ba ni da ita akan Rumasa'u. Ina faɗa maka gaskiya ne don ba zan iya fitowa in hana ka aurenta a dalilin bambancin alƙibla ba. Nan da nan Yusha'u ya gano katoɓarar da ya yi wanda yake tsoron zuwanta kunnen Alhaji. Don haka ya yi sauri ya gyara muryarsa da ladabinsa. Haba Momi, ba ki fahimce ni ba ne. Ko Rumasa'u ba ta aure ni ba, ai ni mai zage ƙwanji ne in kare mata abin cuta ne. Balle ni in zame mata cutar. Don Allah ki kwantar da hankalinki, ki bi mu da addu'a. Ni fa babu wanda ya matsa min aurenta. Momi ta yi shiru kawai da alama zuciyarta ta fara sanyi. Sai can jimawa ta ce, to ya maganar zuwa asibitin? Tana direwa ya amsa cikin kwantar da kai da murmushi. Gwajin kawai. Koya za ta haifar min 'ya'ya ina son su, haka zan kuma tanade su. Momi ta ɗan juyar da fuska ta ce, ko yaya za ku haifa dai? Ai na faɗa maka mutum ɗaya baya haihuwar sikila. Cikin irin karya wuyan nan na to da Hausawa suke cewa ba ta karya wuya, ya ce, ko 'ya'ya nawa za mu haifa, ku yi addu'ar Allah ya ba mu ikon kula da su. Yanzu ta fara saukowa sosai, ta ce masa amin, amma tilas ne ka je ga mashawarta sikilas don jin irin ɗawainiyar da ke gabanka da kuma abin da za ka iya haƙuri a kai. Addu'a ma ibada ce, amma akwai ayyuka tuƙuru kamar yadda aka ce aljanna ba ta samuwa da wayo ko dabara sai da aiki. Nan ma cikin rawar murya ya ce, zan je gobe da sanyin safiya cikin yardar Allah. Wataƙila a nan cikin motar Yusha'u ya watsar da batun zuwa neman shawara asibiti. Bai ƙara bi ta kanta ba har aka shiga hidimar bikin sosai. Duk da dai daga shi har Rumasa'un bikin bai wani ɗaɗare su da ƙasa ba. Rawar da suka iya takawa da suke aka raruma aka ɗaura aure ranar Lahadi aka kai kowa gidanta. An kai Hafsat gidanta a Dawaki Road, sannan kowa ya watse aka bar su da halinsu. Kamar kowace amarya, abokan ango sun kawo ango Yusha'u an ɗan yi barkwanci duk da bai zurfafa ba saboda rashin fara'ar amaryar da shan ƙanshin angon. Suka yi sallama da amarya suka fice. Rumasa'u ta yi zuru ƙirjinta na dukan sittin-sittin, amma ta takura idonta ƙin zubar da hawaye dalilin tunanin Auwal. Ko da yake yau tun sanyin safiya mamanta ta yi mata batun sayar da hannun jarinta, har ma ta karɓi sarƙarta ta ce za a sayar a haɗa, in ba su cika ba ita da Daɗi za su cika, ba sai an sayar da suturar lefen Auwal ba. Wannan labarin kaɗai ya wuni yana faranta ran Rumasa'u har mominta ta fahimci hakan. Don haka ita ma ta wuni tana yi mata tuntunin abin. Yanzu ma da ta tuno abin da ya hana ta kuka kenan, ta buge da hango Auwal kwance cikin kabarinsa cikin salama. Gabanta ya ƙara faɗuwa lokacin da ta jiyo takun Yusha'u ya dawo ɗakin. Tafiyar tasa cike take da kasala, don haka ta yanke ƙaunar shi kansa idan yana da abin ce mata. Haka kuwa ya yi sallama dai ta amsa, ya ajiye ledar hannunsa ya nemi kujera ya zauna, ba tare da ya iya ko haɗa ido da ita ba. Shi kallon talabijin da kallon yatsun hannunta har fiye da minti. Rumasa'u dai ba ta da abin cewa a matsayinta na 'ya mace da aka sani da ƙarancin azarbaɓi da kuma yawaita. Yusha'u ne mai abin cewa in ya yi kuma ya yi masa kyau, amma girman kai da tattalin shugabanci ya hana shi motsi. A ƙarshe ma sai kawai ya miƙe yana nuna mata ledar ya ce, ga naman nan, samo faranti ki bani nawa. Ta yunƙura ta tashi jiki a sanyaye ta zagaye shi ta fice waje zuwa wajen kicin ta samo faranti guda biyu ta dawo ta kwance ledar yana tsaye a kanta. 'Yan shila ne guda shida. Ta zuba masa uku, muryarsa na rawa ya ce, biyu ya ishe ni. Ta cire ɗayan ta rufe ta miƙa masa. Ya karɓa ba tare da ya dube ta ba ya wuce yana cewa, to sai da safe. Ita ma muryarta a sarƙe ta amsa da sauri, Allah ya tashe mu lafiya. Bayan fitarsa sai ta rasa abin da za ta zaɓa ta ci. Kai tsaye ba za ta ce ta ji ciwo don Yusha'u bai nuna mata kulawa har sun kwana ɗaki ɗaya ba. In ma har ta ji ciwon a ranta to ba zai wuce na bar mata sarari mai ƙaton faɗi ba wanda za ta yi sukuwar tunanin Auwal da lissafin dama a ce. Cikin rashin hayyaci ta kwashi ledar nama ta kai kicin ta watsa a firij, sannan ta dawo ta garƙama wa ƙofar ta makulli.
Ta kashe gulob ta kulle ɗakin kwana. Ba don ta gaji da kuka har kamar hawayenta sun ƙare ba, da kukan za ta zauna ta yi ta yi har Allah ya gajiyar da ita. Amma ta gaji da kukan, hasali ma baya burge ta, musamman idan ta tuno ƙarfin nasihar mahaifinta a yau ɗin kafin a kawo ta gidan miji da ya yi mata. Babbar alfarmar da za in kasa iyakance miki neman albarka ita ce mantawa da Auwal a furuci da hawayenki gaban. Ki bar ganin babu ran Auwal, don haka bai isa a yi kishi da shi ba. Ina tabbatar miki ko ba a taɓa Auwal ba, bakinki ne ya ƙirƙire shi, Yusha'u zai iya yin kishi da shi. Matakin da zai ɗauka kuma wani sanadi ne na kore zaman lafiya a tsakaninku, wanda hakan ke ma zai damu duniyarki. Don Allah Rumasa'u, kar ki bani kunya, ban taɓa zaton duk wani abin tir a cikin sha'aninki ba. Don Allah ki ci gaba da kore shi a cikin zamanki da Yusha'u. Ki toshe duk wata ɓarakar da zai sa ya yi kuka da ke, musamman ta ƙorafin kin mallaka wa Auwal zuciyarki, kin bar masa fankon gangan jikinki. Shi dai Auwal tasa ta ƙare, muna saka masa ran dace da rahamar Ubangiji. Saboda haka ki cije ke ma ƙarshen ki yayi kyau kamar nasa. Kin san kuwa hakan ba za ta samu ba sai kin yi biyayya ga mijinki. Kin fahimce ni? Wannan babi ne cikin babikan da mahaifinta ya yi mata a hanyarta ta ɗakin aure. Ya fi tsaya mata a rai. Ta damu ta cika umarnin abbanta har damuwar ta sa tana jin cewa cikawar wani babban aiki ne da idan dai ta dogara ga Allah, shi ya sa ta hana kanta kuka a yanzu take kuma korar tunanin Auwal a dama a ce shi ne angonta na yau. Ambaton hasbunallahu wa ni'mal wakil kawai ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsawon lokaci har jikinta ya ƙarasa yin nauyi, ta tashi ta yi shirin bacci ta kwanta. Tsawon kwanaki 7 abin da ke faruwa tsakaninsu kenan, daga gaisuwa sai umarni idan ya so, ko ya yi mata sannu da ciwon fuska. Kamar dai har yanzu ba su da wata dangantaka da ta zarce wa da ƙanwa a tsakaninsu. Tsawon waɗannan kwanakin Hajiya ke tashin Mubarak takanas har gidansu da safe da abincin safe, rana da dare. Saboda haka Rumasa'u ba ta kowane irin aikin wuya banda na wanke-wanke da shara. Sai dai ko tafasa wa Yusha'u ruwan shayi a lokacin da ya yi umarni. Hajiya na da nata azancin na ɗauke musu nauyin abincin. Hikimar Hajiya shi ne daga cikin babban abin da yake motsawa sikila ciwonsa shi ne aikin wahala ko yin aiki mai yawa a lokaci guda. Idan sikila zai samu isasshen hutu da isasshen abinci mai gina jiki, sai ya daɗe ciwonsa bai tashi ba. Wannan dalilin ne ya sa za a ga wasu daga mata ba a ma san sikila ba ne, sai sun yi aure sai kawai a wayi gari a ce ashe sikila ce. Dalili shi ne aure ya sa ɗawainiya ta hau kansu na kula da gida da hidimar maigida. Sannan ba su saba kwanciya da miji ba, kwatsam sai su wayi gari a cikinsa, musamman idan suka haɗu da namiji mai yawan buƙata. Sai duk abin ya fi ƙarfin abin da za su iya ɗauka. Don haka nan da nan sai ciwon ya tashi. A azancin Hajiya babu dacewar a kai Rumasa'u da 'yar aiki a halin yanzu, ga amarci sannan ga rashin fahimtar da ke tsakaninsu. Duk waɗannan uzurorin ne da suke buƙatar kaɗaici, saboda haka Hajiya ta ɗauki nauyin ba su abinci kamar sannan ta yi maganar 'yar aiki. Kuma duk lokacin da Mubarak zai je takan yi masa kashedin idan ya je ya yi mata share-share, kuma yana kwatantawa. To, sai dai abin bai ma kama hanyar faruwa a tsakaninsu ba, don ta ko'ina ƙofofin alamu a damƙe suke. Shi yana taƙama da girman kai da tattalin shugabanci, don haka ya ci gaba da yi mata riƙon ƙanwa, ita kuma ta ci gaba da yi masa kallon wa. Wan ma irin wanda ake shakkar nan, don haka suka zama kamar wata matar liman da wani liman. Ita durƙusan gaisuwa da karɓar umarni babu a'a, shi kuma ƙwarewa bayar da umarni da yin fuska. Bambancinsu da wancan liman ɗin kawai shi ne bai iya suɗaɗowa cikin dare ya ce mata gyara ba, bare ita kuma ta ɗosara baki ta ce masa uhum. Bayan wannan sai shegen taƙama da ɗaki, sai ka ce kaburburansu. Koyaushe yana manne da nasa ɗakin, daga ya shigo gidan zai wuce ɗakinsa. Sai babban dalili ke fito da shi na biɗar abinci ko ruwan zafi. Tunda ita ma tana nata ɗakin, ko tana jinsa ko kuma ba ta jinsa oho.
Ba ta dai taɓa fitowa yi masa marhabin ba, kamar yadda idan ya shigo baya neman inda take. Idan ta lula cikin tunani ma ba ta sanin ya shigo, ya kuma dogare a ƙofar har sanda ta fito, sai ya yi fuska ya ce, "Ki bani abinci," ko kuma ya ce, "Dafa min ruwan zafi kofi ɗaya." Sai a girmame ta ce masa to. Ƙarƙari ko ta dafa ruwan ya karɓa ya koma nasa ɗakin, ita ma ta koma nata. Rumasa'u ba ta taɓa mafarkin wannan zaman kuma da suke yi ɗin ba ta ji daɗinsa ko kuma ciwonsa ba, illa dai ta yi zuru tana ganin gudun ruwan abin. Musamman dama ba ta yi wani tanadin wuya ko daɗi a auren Yaya Yusha'u ba. Allah cikin ikonsa kuma sai ya kwantar mata da ciwonta. Sau ɗaya muƙamuƙinta ya tayar da ciwo, kuma da ta shafa kumfo bai wani ɗauki tsawon lokaci ba ya saki. Lokacin da ta kwana 11 a washegarin ranar wa'adin komawarta asibiti game da ciwon na sikila, duk dabarunta ta rasa da irin hikimar da za ta faɗa wa Yusha'u batun. Saboda ta ji a ranta idan babu abin da ya buɗe ƙofar da za su yi nishaɗi, wannan batun zuwa asibitin zai iya buɗe ƙofar da za su ƙara tsanar juna. Tunda ba za ta iya haƙura da batun zuwa asibitin ba, kuma ba za ta iya tsaga idonsa ta tambaye shi ba, sai kawai ta kira wayar Hajiya bayan sun gaisa ta yi mata jajen jiki, ta kuma sanya mata albarka. A ladabce ta ce, "Hajiya, gobe ne nake ganin likita, ko in Yaya Yusha'u ya zo za ki iya tuna masa?" Hajiya ta ji wani irin jiri ya ɗibe ta, lallai dalili ne kuma mara daɗi zai sa mace ta biyo ta wata hanya don a sanar da mijinta wani abu, alhali tare da shi take kwana take tashi. Me yasa ke ba za ki sanar masa ba? Rumasa'u ta yi dariyar ɓangararwa wadda Hajiya ta ji ta kamar ta kunya. Ta ce, "Wallahi Hajiya, na rasa da hikimar da zan faɗa masa ne, ba zan iya ba, don Allah ki faɗa masa." Jikin Hajiya a sanyaye ta nesa, "To shi kenan, har ma shin wai ma kuwa da gashin fuskar ki kuwa?" A sanyaye Rumasa'u ta girgiza kai ta amsa a taƙaice, "A'a." "To me yasa?" Hajiya ta faɗa a ɗan faɗace. Rumasa'u Hajiya ta ce, "Kin tambaye shi ne ya hana ki?" Nan ma ta yi saurin girgiza kai kamar tana gaban Hajiyar, sannan ta ce, "Ban tambaye shi ba, amma zan dinga tambayarsa." Hajiya ta jima cikin shiru tana juya abin a cikin ranta. Ta jima da sanin Rumasa'u akwai kawaici, sai dai kawaicinta ba ta yin sa cikin abin da ya zama dole. Sai idan an fi ƙarfinta sai ta fara yi mata nasiha. "Wannan ragon azanci ne Rumasa'u, ke ya kamata ki fi kowa kusanci da mijinki, ban ga wani abin tsoro wajen kai masa abin da ya zama dole a kai masa ba. Haba Rumasa'u, kamar wata mutuniyar ƙauye wadda bata kar ki sa jikinmu ya yi sanyi mana. Ki kuma tabbatar da zargin kin yarda sauya rayuwar aure ba wadda kike wa kanki tanadi tun fil azal ba." Jikin Rumasa'u a sanyaye ta ce, "Zan kiyaye Hajiya, ki taya ni da addu'a." Cikin tausaya mata Hajiya ta ce, "Allah ya shi miki albarka." Daga nan suka yi sallama. Da yamma Yusha'u ya dawo gida kamar yadda ya saba, ya kulle ɗaki. Ya ɗan huta sannan ya yi wanka yana shirin fita biɗar abinci wajen Rumasa'u. Sai ga Hajiya ta kira shi a waya. Suka gaisa a mutunce sannan ta gyara murya ta ce masa, "Kana lissafe da cewa gobe ne Rumasa'u za ta ganin likita?" Cikin karramawa ya ce da ita, "O, fuskarta ko? Da wannan tunanin na shigo gida yanzu. Ina ganin ma za mu sauya asibiti. Kar dai ka ce min ba kwa zuwa gashin fuskar. Duk sati fa ake zuwa gashin. Ni a kan sikilarta nake maka magana." Ya ji wani baƙin takaici, wai ga ciwo da a bayyane shi ne ciwo, amma kowa ya ƙi damuwa da shi sai wanda yake fake. Yanzu Rumasa'u ta san da maganar ana zuwa gashi ta ƙi sanar da shi, sai na sikila wanda ya yi imanin ita ta sa Hajiya ta yi masa maganar. Duk yadda ya ji takaici, haka dai ya ɓoye wa Hajiya, ya nuna mata sun sha'afa ne. Bayan ya ajiye wayar, kai tsaye ya nufi ɗakin Rumasa'u rai a ɓace. Ya shiga ƙwanƙwasawa, ta zo ta buɗe a ladabce.
Ta yi masa sannu da zuwa tana ƙoƙarin ta fito, amma sai ya ture ta kaɗan ya wuce cikin falon nata. Ta yi saroro a wajen tana bin sa da kallo har sai da ya nemi kujera ya zauna. Sannan ta tura ƙofar ta shiga falon jiki a sanyaye. Ta zauna kujerar da ke fuskantarsa, a ladabce ta gaishe shi ba tare da ta iya duban fuskarsa kai tsaye ba, alhali shi yana duban fuskarta kai tsaye babu ko ƙiftawa. Ita kuma sai ta buge da wasa da yatsunta, tsoro duk ya cika mata zuciya. Sai da ya gaji da kallonta zuciyarsa kuma ta ɗan sassauta ƙuna a kan laifin da yake ganin ta yi masa, sannan ya kawar da kai ya ce, "Kawo min abinci." A sanyaye ta miƙe cike da mamakin da aikinta bai nuna ba, ta fara shimfiɗa dadduma a tsakiyar falon don ta san baya cin abinci a sama. Sannan ta fice zuwa kicin, duk yana bin ta da kallo, bai ɗorar da abin da yake rayawa a ransa game da ita ba. Amma dai abin da ya fi sani shi ne sanyin jikinta ya ɗauki hankalinsa. Ya daɗe da sanin Rumasa'u kasaltacciya ce ta nunawa a gaban sarki, amma bai taɓa kula da sanyin jikinta kamar haka ba. In ma matantakarta take son nunawa, tabbas ta ci wasan don kuwa ta nunu. Bayan ta gama dire masa abinci sai ta ɗauki mujallarta a kan kujera za ta wuce ɗaki. Kamar daga sama ya sa baki ya kira ta, "Rumasa'u." Ta juyo da sauri ƙirjinta na bugawa, muryarta na rawa ta amsa, "Na'am." Ba tare da ya dube ta ba ya ce, "Zauna." Saboda jiri sai ta silale kujerar kusa da ita ta zauna tana ƙarfin halin kallonsa yana zuba wa kansa abinci. Sai da ya gama ya ja farantin gabansa sannan ya ɗago ya kalle ta. "Abin da kike min na tabbatar ba ki gan shi a wajen Momi ko Hajiya ba. Hmm? Ta ƙara yin saroro cike da fargaba tana dubansa, sannan bakinta na rawa ta ce, "Me nake yi?" Kai tsaye ya amsa mata, "Tun da kika zo gidan nan na taɓa fita kin ce min a dawo lafiya ko in dawo ki min sannu da zuwa? Abincin nan sai na roƙa balle in sa ran za ki zuba min, ko ki zauna gabana ina cin abincin ina kallon ki." Ta gama cika tab da mamakin wannan tsabar ƙarfin halin na take laifin kai. Da abokin mayar da maganarta ne sai ita ma ta tambaye shi, "Ka taɓa ganin Alhaji ko Dadi ya fita ba tare da sanin idan ya dawo ba ta kusa sai ya nemo ta, wataƙila shi ya sa take zama a gabansa ya ci abincin, ko ba haka ba?" To da yake faɗa da shi ba sai ta ja bakinta ta kulle, tana ta faman ƙiƙƙifta ido tana kallon shi. Kuma ya kai abincin baki yana tauna yana kallon ta ya ce, "Ba ki ji abin da na ce ba?" Ta muskuta, rashin shiri ya sa maganar da bata shirya wa ba ta fito bakinta cikin kallon faratan hannunta. "To ni me nake da shi da za a kalla?" Ya jima yana murmushi cikin tauna abin, sai da ƙyar ya samo abin cewa cikin juyawa ya dube ta. "Me yasa kika watsar da ƙorafina na farko kika zaɓi na ƙarshe kika yi sharhi a kansa?" Nan ma ta daɗe tana numfarfashi sannan ta amsa a sanyaye. "Ba watsarwa na yi ba, abin da na ɗauka kawai shi ne rashin sabo ne." Ya jima riƙe da cokali yana kallon da bata taɓa tsammanin ma ya san ana murmushi ba bare ya yi irin wannan. Sannan kamar a mafarki sai ya tausasa murya ya ce mata, "Kuma ba kya son mu saba ko?" A ɗan gigice ta girgiza kai da sauri. Suka jima shiru a falon har ya yi rabin abincinsa, sannan can ya ɗan tausasa murya ya ce, "Na yi mamaki a ce wai ke da kanki ba za ki iya yin maganar asibiti ba, sai dai ki sa. Abin da ya fi bani takaici ma shi ne wai kin san akwai zuwa asibiti amma kika yi Talata 2 a gidan nan ba ki nemi asibitin ba. Na fahimci ma ke gaba ɗaya wannan, ni kuwa ba ki ji yadda nake tausayin ki a kanta ba." Ta yi shiru kanta na kallon ƙasa. Sam ba ta so Hajiya ta sanar masa cewa ita ce ta yi masa magana ba, amma maganar tausayi ce ba za ta karɓe ta ba. Yana tausayinta ne za ta kwana 10 a gidansa? Ta ƙara yin ɗif ta ɗauke wuta don ta kasa fahimtar ƙorafi yake yi, faɗa yake yi, ko kuma rarrashinta yake a fakaice. Duk yadda ya yi ta san zai dace da shi don iyakar iyawa har da ƙarfin hali. Ganin ba za ta tanka ba kuma ya gaji da kallonta sai ya sauke idonsa ya ci gaba da. Ba don ransa ya so ba washegari ya kai ta asibitin.
Ta gama ya dawo da ita gida sannan ya fita sabgoginsa. Sai dai wannan ya buɗe ƙanƙanuwar ƙofar ci gaba a tsakaninsu, ko da kaɗan ne, in dai ya dawo zai zo ita ta muskile tamkar harafi ɗaya a bakinta na kuɗi ne. Shi kuma ya ita ma tana da dukkansu sai suke wa juna kallon girman kai, shi yana ganin don bai isa ba ne shi ya sa take share shi, ita kuma tana ganinsa a mai ɗaukar dala babu gammo na kwanciya da samun soyayyar mace da mulkin da ya saba. Shi kenan sai suka zarce a ci naka in ci nawa. Watansu guda ta fara shiga matsalolinta, yau fari gobe tsumma, amma bai san tana yi ba saboda rashin kulawa, tunda ciwon ne kamar iska. Ya tashi yanzu an jima ya lafa, ba wani tsayawa kallonta yake ba bare ya. A gida idan ta wayi gari da ciwo kamar yadda ƙa'ida take za ta garzaya asibiti. To a gidan Yusha'u babu wannan, don ta wayi gari ta ga idonta ya zama ɗorawa, ɗaya daga cikin alamomin tashin ciwon kenan, sai ta yi shirin zuwa asibiti kafin ya shirya. Tana jin motsin fitowa ɗakinsa ta fito da sauri suka gaisa, ta yi masa bayanin matsalarta, amma don da ya zura mata ido sai ya ce, ba wani abu ba ne, shawara ce, zan taho miki da mai sikeli sai na dawo. Bai ko saurari martaninta ba ya kaɗa kai ya wuce abinsa. Ta bi shi da kallo kamar ta fashe da kuka. A ƙarshe ma sai ta yi hawaye saboda tuno Auwal. Tun ma kafin ya san ita sikila ne, akwai lokacin da ya zo ya tarar idonta ya yi haka, cikin tsananin kulawa ya ce mata, ya kyautu ki je asibitin Rumasa'u, wannan sauyawar idon naki ya wuce a ce shawara ce. Ta ɗan yi murmushi ba tare da ta tanka ba, ya ci gaba da dubanta cikin kulawa sannan ya ce, in babu damuwa ki zo mu je asibitin Rumasa'u. Ta yi ajiyar zuciya ta ce, babu matsala, gobe zan je asibiti, dama nakan yi, yanzu ma akwai abubuwan ƙila goben ma kafin mu je asibitin ma ka ga idona ya washe tsaf. Cikin kulawa ya ce da ita, ta ce da shi, ina zuba glucose a ruwan da zan sha, ina yawaita shan ruwa sannan ina shan rake. Ya ce, uhum, Allah ya sawwaƙe. Ɗan bawan Allah nan washegari da zai taho sai ga shi da gwangwanin glucose. Auwal, Allah ya ji ƙanka, tana ambata cikin kuka da ƙoƙarin yanke tunaninta, don tana ganin yawaita tuno Auwal daidai yake da yawan tunawa kanta asarar da ta. Ba ta da yadda za ta yi, dole ta zauna a gida ta ci gaba da tilastawa kanta shan ruwa.